Ka yi login yanzu, za ka samu ₦400 welcome reward, ma'ana katin waya kenan. Idan ka ga dama za ka iya taɓa get now ɗin nan, idan kuma ka ga dama za ka iya taɓa account management. Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Kairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda ake yin kira kyauta, ma'ana free call, za ka yi kiran kowace ƙasa ba tare da ka sa kati a cikin wayanka ba. So ba tare da bata lokaci ba, yau kuma insha Allahu mun kawo muku wani ƙayataccen bidiyo akan yadda za ka inga samun katin waya kyauta. So idan wannan ne farkon shigarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo ko kuma ku duba comment na farko, duk zan ajiye link na wannan application din da za ku yi amfani da shi. Idan na ajiye link din, sai ka je ka taba domin kai downloading din shi. Bayan ka yi downloading din shi, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar application din haka. Sai ka shige shi, zai buɗe maka kamar yadda kuke gani. So yana buɗe ma, wannan ita ce fuskar application ɗin. Ana buƙatar ka yi login ko kuma ka yi register domin ka samu wannan welcome bonus na katin waya da ake samu. Sannan kuma katin wayar ya danganta da irin wanda kake buƙata. Akwai Itel, akwai Nine Mobile, akwai Etisalat da dai sauransu. So ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka zo ka taɓa alamar nan ta get started ɗin nan. So bayan ka taɓa get started ɗin nan, sai ka zo ka taɓa agree ɗin nan da kuke gani kamar haka. Kana taɓa agree ɗin nan, za ka zo ka taɓa me ɗin nan. Bayan ka taɓa me, sai ka zo ka taɓa alamar account management nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ɗan takaitaccen bayani akan wannan application ɗin da yadda ake samun kati da shi. Za ku ga akwai login na ka yi login yanzu, za ka samu ₦400 welcome reward, ma'ana katin waya kenan. Idan ka ga dama za ka iya taɓa get now ɗin nan, idan kuma ka ga dama za ka iya taɓa account management. Sakamakon idan ka taɓa get now ɗin nan, za a baka dama ne ka yi register. Nan ma account management ɗin za a baka dama ne ka yi register, duk ɗaya ne. So sai ka zo ka taɓa alamar get now. So kana taɓa get now ɗin nan, za a buƙaci ka sa namban wayanka a nan gurin yadda kuke gani. Misali yanzu an ce in sa namban wayana, sai in rubuta wannan namban wayan. So bayan ka gama sa nambar wayanka exactly kamar haka, sai ka zo ka taɓa alamar nan wajen da kuke gani, get code ɗin nan. Kana taɓa alamar get code, za a turo maka code a cikin wannan line naka. Bayan an turo maka code ɗin, sai ka zo ka sa su a nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan idan na haka, zan ga code ɗin gashi nan 66 63. So bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa wajen nan I have read ɗin nan, ka ɗan taɓa yayi tick haka, saboda idan baka taɓa ba, ba zai wuce ba, domin rijista taka ba za ta kammala ba. Sai ka zo ka taɓa alamar login ɗin nan. Kana taɓawa za ku ga gashi nan exactly komai yayi successful. Sai ka ɗan jira, za ka ga wani saƙo nan a saman wayan ya fito: "Welcome to Infinix Wallet, congratulations, you got 400 naira bonus." Ka samu 400 naira bonus a cikin wannan layin naka. Yanzu za ka zo ka yi withdraw ɗinsu, ma'ana su dawo katin waya. So ba tare da ka sha wata wahala ba, za ka taɓa alamar use now ɗin nan. Kana taɓa use now kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka zaɓa. Yanzu misali wannan lambar ta MTN ce wacce na yi login da ita. Idan kana buƙata za ka dawo ka sa na mobile ko Itel ko Glo. So amma mostly gaskiya lambar da kai rijista da ita a yadda yake da ita za ka samu wannan kati. So misali 400 aka bani yanzu, har na samu ₦400. Idan ina so in yi withdraw ɗinta, kaga anan 50 ce da ₦100, kuma 200 da ₦500, sai kuma 1000, sai kuma 2000. Kaga babu ₦400. To sai ka zo kai 200 so biyu, ma'ana 200 times biyu, za a ga ka samu. Ba tare da bata lokaci ba, sai ka zo ka taɓa alamar naira danna 200. Kana tashi za su buƙaci "You have not set your Infinix wallet pin", baka sa pin ɗinka ba. Sai ka zo ka taɓa set now ɗin nan. Kana taɓawa shine zaka sa pin ɗinka domin kai verification wajen cire kuɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za su turo maka da wasu code. Kamar yadda kuke gani, gashi na har sun turo code ɗin. Sai ka zo ka taɓa ka sa code ɗin nan kamar yadda kuke gani, 4129, kowa da irin nashi code ɗin. Kana sawa za a buƙaci, to bayan ka sa code ɗin, ka sa pin ɗinka wanda za ka dinga yin transaction a cikin wannan application ɗin. Kar ku manta, wannan application ne wanda ake siyan kati da data da sauran abubuwa dai da dama a cikin shi. Yanzu kana tashi sai ka sa pin ɗinka. Misali yanzu bari in ɗan sa wannan muga.
Amin, bari dan sa wannan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za a sa an sa "Set pin successful". So sai ka dawo ka ƙara taɓa kuɗin again dai, kuɗin da za ka yi withdraw ɗin su za ka ƙara taɓawa. Kana ƙara taɓawa, za a nuna maka "Add payment method", ma'ana ka zaɓi ta ina kake so a biya ka wannan kuɗin da ka samu. Sai ka taɓa "Add now" domin ka zaɓa. So za ku ga akwai credit limit, akwai PalmPay, akwai bank account. Idan account ɗinka ma kake so a tura ma kuɗin directly, za a tura ma su idan ka zaɓi wannan. Idan kuma so kake a tura ma ta PalmPay, ma'ana kuɗin naka ya dawo katin waya, sai ka shiga link ɗin nan. Kana taɓawa, gashi nan, sai ka taɓa "Get code" ɗin nan. Idan ka taɓa "Get code", sai ka ɗan jira, za a ƙara turo maka da wasu code. Bayan an turo maka da code ɗin nan, sai ka sa su a wajen verification code ɗin nan kamar yadda kuke gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, gashi nan har an turo mana saƙon wanda za mu je mu ɗauki wannan message. Za ku ga a nan saman waya na 5342, 5343. So bayan ka tashi, sai ka zo ka taɓa alamar next ɗin nan. So sakamakon application ɗin yana da dokoki wanda ba za ka iya yin amfani da numbers, ma'ana ka yi amfani da wannan number ka samu kuɗin, sannan kuma ka ƙara dawowa ka ƙara ɗora wata number ka ƙara samu. So ba a yi musu wannan. So ni kuma kafin in yi muku bidiyo, already na gwada da wata number, yanzu kuma na zo ina bidiyo da wata number. Shi yasa wajen nan da kuke gani an rubuta PalmPay ɗin nan, balance ɗin nan kuka a rubuta pound. Ku kuma a wayan ku, sakamakon baka taɓa yi ba, zaka ga a rubuta "Get". Kana rubuta "Get" ɗin, directly zai kai ka inda zaka sa pin ɗinka. Wannan pin ɗin da kai amfani da shi, shi zaka ƙara maimaita a wajen. Bayan ka gama, zaka ga wani guri an rubuta "Pay", amma pay ɗin zaku ga ba irin nan haka ba ne ba, za ku ga ya fi hakan turuwa. Kana taɓa pay ɗin, directly kuɗinka za su shiga zuwa layinka. Idan kuma banki ka tura su, za su shiga. Ku biyo mu cikin bidiyo na gaba. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe. Idan kuma bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna alamar like. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka.